Barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novels. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda wasan gani in ba Kabir ba, shi ma ni yake kallo jikinsa na ɓari. Wato kai iskancin naka har a gidana ko? Nan jikin Kabir ya fara ɓari, ya ce wallahi yaya ita ce ta neme ni. Ita ko sai ta saki baki tana kallon Kabir da yake mata sharri a gaban idonta. Yarima ya danko Kabir ya ja shi har cikin gida yana dukansa. Momi ta fito, subhanallahi, Yarima mai ya faru kake dukan ƙaninka haka? Wallahi daga yau ba za ka sake iskanci ba. Ran shi a ɓace yake maganar kamar zai yi kuka saboda zuciya. Hajiya ta fito, wani irin iskanci ne haka? Kashe man shi za ka yi? Eh, kashe shi zan yi. Ya nuna ta da yatsa, ki yi ma bunsurin ɗan nan naki faɗa, in ba haka ba idan ya sake shiga gona ta to wallahi za ki ɗauki gawar shi. Ya wuce bayan ya gama ya mata kashedi, da ido kawai ta bi shi saboda ko ita tana shakkar Yarima. Kabir kam ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi saboda uban dukan da ya sha. Hajiya ta ce Mahadi ku fito da mota mu kai Kabir asibiti. Hankalinta a tashe, Yarima yana shiga ɗaki ya tadda Khadija a kwance a nan inda ya barta. Tsohuwar munafuka kawai, ke don ubanki har yanzu bin mazan bai ishe ki ba? Eh, bai ishe ni ba sai na yo ciki, na kawo maka shi na dire tukunnan. Sai dai ki dire shi a gidan ubanki. Kar ka ƙara zagi na malam, da dai a ce ba san asalin angulu ba sai ta ce daga Misira take. A to in ma iskanci ne ai agunka na koya. Waye bai san cewa kana bin mata ba? Tuni yayyo kanta da duka, wallahi yau sai na kakkarya ki, halani sa'an ubanki ne? Yana jibgarta yana zaginta, ita ma tana ramawa har ta kai ga ƙarfinta ya ƙare, don ko magana ba ta iya yi. Su Nabil suna falo amma ba wacce ta fito, saboda Zee ta ba su labarin abin da ya yi ma Salma rannan da ta je jin ba'asi na dukan Khadija. Tashi ki fitar man daga gida, kar ki sake na shigo yanzu na same ki. Ta miƙe da ƙyar jikinta ba ƙwari, duk ya fasa mata jikinta, sai ta wuce gidan su Yarima. Dama daga gidan sai nasu. Ta shiga, Momi na ganinta ta taso. Subhanallahi, me ya same ki haka Khadija? Ta faɗi a jikinta ta saki wani irin marayan kuka. Momi, Yarima ne ya dake ni, kuma ya ce mana na fita na bar mashi gidan shi. Ta ƙara fashewa da kuka, ta nuna cewa a dole ta ji haushin barin gidan da Yarima ya ce ta yi. Amma Momi ba su san cewa ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ashe daga gidan Yarima gidan su Khadija ya nufa. Ya shiga har cikin falo, ya samu Momi da Dadi a falo suna fira. Ita kuma Halima tana ɗakinta. Momi ta ce yau ɗana ne a gidan? Eh Momi, ina wuni? Dadi ina wuni? Lafiya lau Yarima, ya iyali? Alhamdulillahi Dadi, mun gode Allah. To ya aka yi ne Yarima? Ya dukar da kai, ya kwararo masa bayanin abin da ya faru. Dadi ya miƙe ran shi a ɓace. Tashi mu je kaji. Yarima ya miƙe, Momi ma ta tashi za ta ɗauko mayafi. Dadi ya ce mata ta yi zamanta ba sai ta je ba. Suka fita. Suna isa gidan, Momi na zaune a falo ita da Khadija da Samira ƙanwar Yarima. Dadi bai yi wata wata ba ya rufe Khadija da duka. Dama haka kike Khadija, ban sani ba. Ashe dama maganar da ake faɗa gaskiya ne. Khadija tana kuka jikinta duk sahun bulala. Wallahi Dadi ba haka nake ba. Ban taɓa sanin wani ba in ba Yarima ba. Kai ku ji min ƴar cikar uban yarinya. Yo ƙarya aka yi maki kenan koko? Ya ƙara nufota da bulala. Ta faɗa jikin Yarima ta ci kwikwiye shi. Amma duk da haka Dadi bai bar dukanta ba. Sai kawai Momi ta fashe da kuka. Mai martaba ya shigo. Haba Alhaji, me yi zafi haka? Za ka kashe ta ne? Saboda laifin da bata aikata ba? Ba wani wallahi ta yi. Mijinta ne fa ya kama ta right handed. Hajiya ce ta fito. Haba Alhaji, a yi haƙuri. Ni gashi ta ja an kusan kashe man ɗa a banza. Ban waye kira ki? Cewar mai martaba. Ranka ya daɗe, ɗana fa aka kusan kashewa. Ba dole na fito ba, an yi ma ɗana sharri. Kuma ki saurare ni da kyau Khadija, ga yau idan na ga ƙafarki a gidana, to wallahi ba za ki sha da daɗi ba. Kar ki sake zuwa man gida. Na faɗa maki dai, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kar ki ƙara samun ranki cewa kina da wani uba a doron ƙasa. Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Duk rashin imanin mutum sai ya tausaya mata. Dadi yana ƙwalawa Alhaji kira, amma ina ko waigowa bai yi ba. Momi ta juyo ta kalli Yarima. Fitan man daga gida na ce. Ranta a ɓace, haka ya juya ya fita jiki a sanyaye. Su ko su Salma in banda murnar kanar Khadija ta bar gidan ba abin da suke. Yau su Salma za a anshi miji, shi ne ake ta wani ɗauki. Yarima ya shigo da daddare. Su Salma an sha wasu fitinannun kayan bacci, ta nufi ɗakin Yarima. Gabanta yana faɗuwa, ta ƙarasa yana kwance a kan gado. Ita ma ta hau gadon ta ɗaura hannuwanta akan ƙirjinsa, tana wasa da kan nonon shi. Ya lumshe idon shi yana mai jin daɗin abin da take mashi. Duk macen da ta iya tado ma mijinta sha'awa, to lallai ta ɗara tuta da kuma abin da zai sa ya je yana sha'awarki.
Maje zuwa. Yarima ya runguma Salma suna jin daɗin su, a hakan har suka yi babban aiki. Yau dai su Salma an zama manya, suna gamawa suka shiga wanka tare. Sai Khadija ta faɗo mashi a rai yadda suke rigima da ita idan zai kwanta da ita. Ba da son ranta ba, amma yana bala'in gamsuwa. Bai taɓa jin irin hakan ga wata mace ba in ba ita ba. Suna fitowa ya sa kayan shi, ya fita daga gidan ya nufi asibitin shi saboda yana da patient. Tunda Yarima ya tafi asibiti bai koma gida ba sai da daddare dare. Yana shiga gida Salma ta taso da gudu ta rungume shi. Sizi ko ana zaune sai 'yan harare-harare take jefa wa Salma. Ita koko a jikinta tunda ta samu mijinta. Khadija na zaune a falo har lokacin ba ta jin daɗi. Ta tsani Yarima irin tsanar da bata taɓa yi ma wani ɗan adam ba. Momi ta yi sallama ɗakin mai martaba. Ya ɗago kai ya kalle ta. A'a, Amarsu, na ga fushin da ake yi da ɗana ya shafe ni. Ta zauna, yu ba dole ba, tunda ɗan naka ya so ya kashe man ya. To yi haƙuri zauna yanzu na jiya aka yi. Momi ta zauna, Khadija ta ce man tana son ta tafi Stanbridge, akwai wani course da za su yi na shekara ɗaya akan mata. Ya ce to madalla, hakan ma ya yi. Yaushe za ta tafi? Ta ce next week. To Allah ya kai mu. Amin. Tun daga ranar aka fara yi ma Khadija shirye-shiryen tafiya. Ranar da za ta tafi, Momi da kanta ta raka Khadija har airport. Suna isa ta ce, ‘'Yata don Allah in kin je ban da wasa, a mai da hankali don Allah. Ta riƙe hannun Momi tana hawaye. Momi, kun yi min komai a rayuwa, kun ɗauke ni tamkar ku kuka haife ni. In har ban yi abin da kuke so ba, to ni ko me zan yi a rayuwa? Momi, na yi maki alƙawarin yin duk abin da ya dace, kuma insha Allahu zan kare martabar aurena. Yauwa ‘'yata, Allah ya maki albarka, ya baki sa'a kan abin da kika je nema. A haka suka rabu Khadija na kuka. Tunda Khadija ta isa ranar Monday ta fara shiga school, ta mai da hankali sosai akan karatunta, ta ma manta da wani halitta wai shi Yarima. Tunda Yarima ya kori Khadija kullum sai ya yi mafarkinta, wani irin santa ne ya kama shi. Da ya zauna sai tunaninta ya ɗauke mashi hankali. Ranar da zai kwana a ɗakin Zi sai wani ɗauki take, tana mashi kwarkwasa. Salma ta ce duk abin mutum sai da muka ɗanɗana sannan zai yi. Zi ta galla mata harara, ko ma kin ɗanɗana to ba irin wannan ba ne. Ta yi gaba abinta. Da daddare Zi ta je ɗakin Yarima, fitowar shi kenan daga wanka. Ta rungume shi ta fara shafa shi. Daga nan Yarima ya fara ƙoƙarin sakawa. Yana sawa sai ya ji shi ya shige kawai. Ya miƙe ran shi a ɓace, ya ɗauke ta da mari. Tashi ki bar min ɗaki. Dan Allah yaya ka yi haƙuri, wallahi faɗe aka yi min. Shi ne har kina da bakin da zaki ce ma Khadija ta kawo min ragowa? To buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Khadija ni ne na amshi budurcinta tun a waje, ba wanda ya taɓa saninta sai ni. Wannan gona ta ce ni kaɗai, ba wanda ya isa ya shige ta. Ya ci gaba da dukanta. Ke ko a jikinki baki ji na fi son Khadija fiye da ku ba? Sai da ya mata ligis sannan ya batta. Tun daga wannan ranar Yarima ba shi da aiki sai tunanin Khadija. Da yamma ya shiga gida ya samu Momi a falo. Please Momi, dan Allah ku yi man bikon Khadija. Ta juyo tare da watsa mashi mugun kallo. To bari ka ji, Khadija ba ta gidansu, tana nan mun tura ta wani course da za su yi akan mata na shekara ɗaya. Ya ɗago fuskar shi cikin tashin hankali. Haba Momi, yanzu sai ku tura Khadija wani wuri ba tare da na sani ba? Momi ta ce, To bari ka ji, tana dawowa sai ka bata takardarta. Tashi ka bani waje. Shashashen yaro, kar ka sake zo man da wannan buƙatar. Ka dai ji na faɗa maka. A kwana a tashi ba wuya, yau gashi Khadija saura wata ɗaya ta dawo. Yau ne Khadija ta kira Momi ta shaida mata yanzu za su taso. Yau wa ‘yata kuna isowa ki kira ni. To Momi. Suna isowa Khadija ta faɗa wa Momi sun iso. Momi ta kira dai a nan zan da shirin aya. A madadin gidan Hausa Novels, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing sannan ku yi mana like don samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Lokaci.